Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade Bullet ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Muradin Zuciya, inda nake ci gaba da karanto muku littafi mai suna Iya Ruwa Fidda Kai. Bilkisu, wai ina maganar yarinyar nan da kika ce wai yayana na so a ƙauyen nan, sai ta jiranta ya ɓaci sakamakon tunowa da Asma'u da ta yi, sai ta ce, "Baha, ki daina ɓata min rai." A harzike ta yi maganar ƙarshe wanda ya ba Bahajatu damar tantance e aminiyar ta kishi take yi da soyayya da yayanta yake wa yarinya. Ta kuma hango tsatsan son da take wa yayan nata, sai dai in ɓoye wa junansu za su yi, but ko ma dai menene, what goes around comes around, za su gane hakan nan gaba. Dariya kawai ta yi wanda ya sa Bilkisu kallonta a tsorace ta ce, "Anya Baha, ba za a duba lafiyar ƙwaƙwalwarki ba kuwa kafin mu koma gida ba?" Wani dariyar farin ciki ta yi kafin ta ce, "Friend, I saw what you were unable to see for the past few days." Kyale ta yi don kamar Bahajatu ta fara zarewa, biye mata bai da amfani. Can wuraren ƙarfe 11 lokacin kowa ya kwanta, babu ma masu taya ta kwanan dan an hana mutane saboda ana takura mata da yawa da unnecessary hirarraki. Kuma hakan na caja mata brain. Jin hakan ya sa Hajiya Zina tafiya gida, ita kuma Hajiya Madina ta ce babu inda za ta tafi, a nan za ta kwana. Sai dai ba ta gefen ɗakin Bilkisu, tana gefen ɗakin Zaid. Hakan bai mata daɗi ba, ba ta san duk yadda za a yi, dole ne ma kawai ta gan shi yau. Sai dai a yi haƙuri. Da Bahajatu za ta tafi ma sai da ta tsaya ta gaya mata wata magana, maganar da ya tsaya mata a rai. "Bilkisu, you are in love but you keep on denying. In kin fake da cewa damuwa shine yasa kika kasa nutsuwa. Again, ɗazu mun yi maganar Aslam and you become furious and irritated. Mun yi maganar Asma'u sai kika samu mood swing immediately kika yi switching and you responded my question. If you don't have or feel anything about my brother, then why did you reacted in such manner?" Tafiya ta yi ta barta da mamakin maganar, amma gaske ne wai ko dai kawai hasashen Bahajatu ne? But how a ce kana son mutumin da maganar kirki na tsayin mintuna 5 bai taɓa shiga tsakaninku ba, sannan har a ce so ya gifta? No, wannan ma ba gaskiya ba ne. Nan maganganun Bahajatu suka shiga yi mata yawo akan gaskiya ne ko ƙarya ne, sai kawai ta ga ina, maganganun Bahajatu shiririta ne, ba zai taɓa zama gaskiya ba, don ita ta san in banda tausayin sa da take ji sakamakon halin da yake ciki, ba ta tunanin wani abu mai girma wai shi sunan shi so yana son kutse ya shigo tsakanin su. Haba, a'a, wannan shirman Baha ne kawai, ba gaskiya ba ne. Da wannan tunanin ta lallaɓa ta saci hanya ta rinka ɓoye fuska har ta iso ɗakin Zaid. Babu kowa a wurin, haka ma a ɗakin babu kowa sai shi kaɗai. Hasken ɗakin is very dim. Sai da ta kai mintuna 2 a tsaye tana waswasin ta shiga ko a'a. Shin za ta iya hana kanta yin kuka in ta ga halin da yake ciki ko ba za ta iya ba? Ƙarshe shahada ta yi ta tura ƙofar ɗakin ta yi sallama sannan ta shiga. Jikinta a sanye, duk ta ji gwiwarta ya sage. Takawa ta fara yi kaɗan kaɗan tana jin fargaba. His face is turned laterally ta gefen dama don ana jujjuya mai position bayan kwana ɗai-ɗaya saboda a yi preventing pressure bed sore, saboda is very obvious wa masu long hospitalization. A ɗarare ta nemi kujerar kusa da gadon ta zauna tana son ganin fuskarsa. A hankali ta leƙa tana fargaba har dai ta sauke idanunta akan fuskarsa. Gabanta ne ya faɗi haɗe da tausayinsa don a normal basis shi ba mutum ne mai ƙazanta ba, yana da tsafta. Yau fuskarsa ta rufe da gashi, ba a ƙazance yake ba, but yana buƙatar gyara. Kamar a kira shi ya amsa, but babu hali. Tuno da rayuwarsu ta ringa yi tun kafin su tafi outreach har zuwa ranar da abin ya faru. A cewar dakto ya ce ba zai farfado ba sai nan da watanni 3 zuwa 4 masu zuwa. Sai ta ji kamar ruwa-ruwa akan kumatunta, sai ta kai hannu a hankali ta taɓa, ta ga hawaye ne. Cire hannunta ta yi ta shiga rera kuka, kukan da ke da ma'anoni daban-daban, a ɗan ƙunshe yake da baƙin ciki, tsana, fansa da wani dalilin na daban da bata san yaya za ta yi classifying ɗinsa ba. Magana ta shiga yi mai tana yi tana jan hanci, idanun kuwa ba su daina fitar da hawaye ba don zuciyar tana cikin kunci da baƙin ciki. "Zaid, me yasa ka mana haka? Ba fa ni kaɗai ka saka a cikin halin damuwar nan ba, Ammi, Umma, su Abba, Yaya Jamil, Yaya Afzal da Hakim, ga Baha, ga Bilal, Yaya Lukman. Ka san kuwa ka saka kowa cikin damuwa da tashin hankali." Ta ja hanci ta goge hawayenta ta ci gaba. "Don haka ina son sanar da kai Zaid, muddin baka tashi ka kwantar mana da hankali, I will never speak you again. Did you understand?
Kamar da mai rai take maganganu. Tsawon lokaci bata san da kanta kawai take maganar ba. Da ta ga kuka da surutan ba zai fishe ta ba, sai ta shiga yi mai addu'a. Ta manta dare ya tsala kuma ba a ɗakinta take ba, don haka tana cikin addu'ar bacci ya yi gaba da ita, don kanta ta yi leaning a bedside. Karfe 5 na safe ta ji kamar motsin mutane, sai ta fara buɗe idonta. Tana ɗaga kanta a hankali har ta ɗago completely, sai bata ga kowa ba. Lumshe idanunta ta yi, don yana da kyau in mutum ya farka, especially in a halin firgici ya farka, kar ya yi wuf ya miƙe, don hakan na iya janyo mai ciwon kai a gaba ɗaya ranar. Ba zai samu sauƙi ba sai a hankali. Idanunta a lumshe ta ji muryar Ammi na ce da ita, "Baby, tashi ki sallah, asuba ta yi." A nan ta buɗe idonta, don sai a lokacin ta tuno wai ba a ɗakinta take ba. "Tashi ki sallah, asuba ta yi." What does that mean? Oh God, bacci ta yi a ɗakinsa ko me? Ya Rasulullah. Kasa ɗaga idanunta ta yi har sai da ta ji Ammi ta shiga, ta shige toilet, sai ta miƙe da gudu ta ƙarasa zuwa ɗakinta. Tana shiga ta ja ƙofar ta saka mai lock, ta haɗa bayanta da ƙofar, tana sauke ajiyar zuciya, sai mamakin kanta take. Ya aka yi ta kwana a ɗakinsa? Sai wata zuciyar ta bata amsa da, "Kin manta abokin aikinki ne kuma abokin yayanki, sannan yayan aminiyarki? Ai ba wani abu ba ne don kin taya shi zaman jinya." Wata zuciyar tata kuma take gaya mata, "Saboda tausayinsa ne da kike ji yasa kika kwana a can, dan ba halinki da ɗabi'arki bace, kawai tausayinsa ne." Da wannan amsar ta sami ƙwarin gwiwa har ta shiga ta yi wanka kafin ta ɗauro alwala ta fito ta saka doguwar Arabian gown baƙa mai adon cream color. Hijabi ta saka ta tayar da sallah. Da ta idar ta yi addu'o'inta, sai ta tsinci kanta da yi mai addu'a in a special way. Addu'ar take yi fiye da yadda take yi wa kanta a kullum. Ta daɗe tana mai addu'ar samun lafiya kafin daga baya ta idar ta kawar da kayan sallar. Abin mamaki, sai ta yafa gyalen gown ɗin, ta duba ƙaramar jakarta da kayan shafawarta ke ciki, ɗaya bayan ɗaya ta fiddo su duka, sai dai abin da take nema bata gan shi ba. Ɗan ƙaramin tsaki ta ja, sai ta janyo ɗayar trolley ɗin ta duba, still babu abin. Sai ya ɓata mata rai, gashi har 6 na safe yayi za a zo a bata magungunanta. Ciki kuwa har da seductive drug wanda ta san muddin ta sha shi kenan ita da aiwatar da abin da take so sai dare ko ma washe gari, don har yanzu ana bata depressive drug sau biyu a rana har na kwana 6, dan brain ɗinta bai gama settling ba, at any time tana iya collapsing saboda daɗewar da ta yi a kwance cikin shock. Bata gama tunanin mafita ba ta ji sallama. Ɗaga kanta ta yi sai ta ga Bahajatu ne. Wani miƙewa ta yi da sauri ta buɗe mata ƙofar gaba ɗaya ta ce, "Hi, how's your make-up kit?" Da mamaki Bahajatu ta ce, "Make-up kit, Bilkisu, da asusubahin nan me zaki da shi? Tsaya." A nan ta ga shigarsa sai ta dawo kamar dai yadda take da wato Dr. Bilkisu Muhammad Suleiman. Sai abin ya ma Bahajatu daɗi dan an samu ci gaba, sai ta ce, "Ke, ina zuwa, ba ni minti kaɗan zan dawo, na baro kit ɗin a gida. Kin san mai jinya ba kwalliya take ba." Daga haka ta fita cikin farin ciki da jin daɗi, ta bar hospital premises ɗin ta ɗau cab zuwa hotel apartment ɗinsu. Bayan fitar ta, Bilkisu ta zauna zaman jiranta, amma sai ta ga kamar da gayya Bahajatin ta ƙi dawowa. Haka ta rinƙa kai kawo a ɗakin, ta gaji kawai sai ta fita. Tana saka ƙafarta a waje ta ci karo da mai bata magani. Da fara'arta ta ce, "Good morning, ma'am." Adama ta ce, "Morning, thanks for the compliment." Sai ta kalle ta alamun mu tafi amsa, sai ta ce, "Not now, I need to clear something, I will be back in a jiffy." Za ta kuma yi mata magana ta wuce ta cikin sauri, bata tsaya ko ina ba sai ɗakin Z. Sarai fa ta ga Hajiya Madina a ɗakin, amma bata san abin da ya sa ta kasa jin ɗar ba. Ta tura ƙofar haɗe da yin sallama ta shiga. Amsa mata Ammin ta yi, suka gaisa, ta tambaye ta ko ta sha maganinta, sai ta ce a'a, sai an jima. "Baby, amma kin san kina wasa da lafiyar ki ko? Jiya a nan kika kwana dan kin ga babu kowa da zai hana ki fita ko? Me yasa ba kya jin magana ne? Wai baby, ba fa haka kike ba." Ƙasa ta yi da kanta sai ta ce, "Sorry Ammi, zan daina." Hmm, Bilkisu kenan. To na ji, amma wannan kwalliyar fa ta mecece? Sai ta ji kunya ta kama ta, me za ta ce da ita? Anyway, in zai kika zo dubawa, yi sauri ki duba shi don ki tafi ki sha maganin ki har lokacin ya wuce, don very soon abban ku za su zo, mana so su zo su ganki ba a ɗakin ki ba. Hmm. Amsa mata ta yi sai ta tashi ta bar musu ɗakin. Don dama jiya tana daga ɗaya ɗakin da masu kula da marasa lafiya suke ta ga shigowar Bilkisu. Girgiza kai kawai ta yi sai ta ƙyale ta, don ta san babu wani abin da zai faru saboda shi mara lafiyar kamar mara rai yake, don haka ba wani damuwar da ta ji, sai ta ƙyale su. After all, dama tana son closeness nasu ya ƙaru ninkin ba ninkin, ita abin armashi yake mata.
Ɗaga kafarta ta yi ta fara tafiya, sai ta ga kamar idanunta na nuna mata wani abu daga gefen kwamfuta da aka rufe Z da shi. Sai ta tsaya tana nazarin a kansa, but bata kuma ganin abun ba. Tana ɗaga kafarta ta kuma ganin kamar movement daga cikin kwamfuta. Sai ta ƙara girman idonta tana mamaki, don movement ɗin yanzu ya fi na ɗazu. Rufe baki ta yi da hannunta don saura kaɗan ta fasa ihu. Sauri ta yi ta ƙarasa zuwa gadon, jikinta na mazari, idonta na ƙaiƙayi, zuciyarta na kwaɓanta. A'a fa, hala sakamakon zillumin da take yi da saka abin a ranta shi yasa deception ya riske ta, dan dai ta amince da mafarke-mafarken da take yi, but unluckily enough for her, tana zuwa hannunta ya daina motsi. Zama ta yi da bas akan kujerar da ke kusa da side drawer, sai ga hawaye na tsere akan kyakkyawan angelic innocent face ɗinta. Babu kwalliya a fuskar, amma is naturally glowing saboda irin hutun da yake samu haɗe da kula. Kai hannunta ta yi kan kwamfuta ɗin, ta yaye gefen da ta ga kamar yana motsi, ta ƙurawa hannun ido, sai kallon hannun take yi kamar ta mai magana ya motsa. Kusan minti 5 tana kallon hannun ko zai motsa, amma bai motsa ba. Sai ta ci gaba da kuka mai cin rai, kukan tsakaninta da Allah take yin sa don har sheƙa take yi. Kasa furta komai ta yi sai kukan, don shi kaɗai ne mafita a gare ta. Ta ɗau lokaci tana kukan, daga bisani ta miƙe ta gyara mai kwamfuta. Ta juya ta fita ta koma ɗakin ta breakfast, ta sauko don a kawo mata morning drug nata saboda 6 ta safe yayi. Jim kaɗan sai ga nurse ta shigo. Suka gaisa, ta miƙa mata medication ɗinta ta sha, sannan ta fita. Ita kuma ta kwanta cikin wani hali tun tana iya fidda hawaye har dai bacci mai nauyi ya ɗauke ta. Da Bahajatu ta dawo ta iske ta tana bacci, sai ta yi mamaki kuma da ganin baccin an san ba na daɗin rai ba ne, na wahala ne. Don ga shatin hawaye nan akan fuskarta, kuma breathing pattern nata ya canza, ba kamar mai bacci cikin kwanciyar hankali ba. Sai ta tausaya wa aminiyar tata. Duk a tunaninta tsabar tausayin ɗan uwanta ne ya sa ta kasa sukuni. Sai ta zauna ta zuba mata idanu tana kallon ta. Shigowar Hajiya Zinat ne ya sa ta miƙe da sauri ta ce, "Umma, yanzu ta samu baccin? Dan jiya a wahale ta yi baccin, ba mai daɗi ta yi ba. Please kar a tashe ta." Ta saka fuskar tausayi, sai ta ba wa Umman dariya ta ce, "To Allah ya baku haƙuri, dama dubiya na zo yi kafin mu tafi, don jiya abbanku ke sanar da ni wai in shirya za mu tafi Najeriya mu dawo nan da sati ɗaya, kuma late notification ya bani, shi yasa na zo sallamar ku, but an kora ni, shikenan ni na tafi." Ta yi magana tana mai dariya. Bahajatu da ta haƙiƙance akan ita dai kar a tayar mata da aminiya. Dakatar da ita ta yi ta hanyar ce mata, "Umma, please, in kun tafi akwai wata yarinya a kusa da boutique ɗina da ke kusa da Parks and Garden, suna da babban manicure da pedicure na gargajiya, suna ƙoƙari. Please Umma, ki ce ni da kaina na ce ta haɗo min items da ake haɗawa a gyara jiki irin wanda take haɗa mini. Ina ta try line nata amma baya shiga, kuma private line ɗina bana son kiranta da shi. Please Umma, ki aiki Bilal ya amso min, dan in na ce ya amso min da kaina ba zai tafi ba, kuma ina buƙatar su ne." Girgiza kai kawai Umma ta yi dan bata gano cewa Bilkisu ake son yi wa gyaran ba. Sai ta ce, "To Labaha, in ban da abinki kina nan Bilal na can, wa za ki yi wa gyaran jiki?" Sai a nan ta ji kunya, don haka ta ce, "La Umma, wallahi ma kaina zan yi wa ba. Please Umma, kar ki bari Ammi ta sani, if not sai ta fara faɗan bata yarda ba. Please." Murmushi Hajiya Zina ta yi, don yaran nasu Allah ne ya taya su rainansu bisa tsaftatacciyar tarbiyya, don a zamanin yanzu yaran da ke jin kansu waɗanda shekarunsu ma bai kai na su Bahajatu ba, muddin suka ga suna aikin kansu ba su da wata matsala, to kuwa ganin kansu suke kamar sarakai. Iyayen nasu ma a hoto suke kallon su, but su sai Allah ya kare musu nasu 'ya'yan, ga su dai gaba ɗayansu aiki suke yi, but har yanzu fear da aka yi installing nasu tun yarintarsu tana nan bata fita ba. Don haka ba sa iya yin abu kai tsaye, daga matan har mazan, har ma dai su iyayensu sun kasance masu son hutu, masu yawon buɗe ido ƙasa daban-daban. Most of the time suna barin yaran ba tare da masu tsaro ko duba su ba, saboda sun yarda da tarbiyyar da suka ba su, sun kuma san ba za su yi abin da zai janyo musu matsala ba. Bayan ta gama tunanin rayuwarsu sai ta kalli Bahajatu ta ce, "Alright, shi da kansa zai karɓo miki, mai bi ma ya kawo da kansa, dan na san dai shi za a wa kwalliyar, kuma ba zai kyautu a ce an yi abu dan shi ba sannan bai gani ba." Sai ta yi dariya ita kuma ta murmusa kafin ta ce, "A'a fa Umma, ni ba ni zan yi gyaran ba, ajiyewa kawai zan yi zuwa wani lokacin." Ta faɗa tana mai juyar da fuskarta. Sai Umma ta yi dariya ta ce, "Kanku ake ji yaran nan, mu ma mun yi wannan."
Za ma ku dawo kan hanya ne. Daga haka ta fita abinta ta nufi hanyar ɗakin Zaid don ganawa da Hajiya Madina, saboda ba su sami damar yin magana ba a daren jiya sakamakon tsalawa da dare ya yi, kuma a lokacin Prof ke sanar da ita batun tafiyar, wanda ta ga sai bai kyautu ba ta kira ta a daren. Shi yasa ta bari har yau don ta mata bayanin abin da zai mayar da su gidan. Oricin Zaya ta hango ta zaune tana danna wayarta kamar dai abu mai muhimmanci take yi a waya. Sai ta yi sallama, ɗagowa ta yi ta amsa mata sallama haɗe da cewa, "Hajiya, har kun iso da wurwuri haka?" Ta faɗa tana mai ajiye wayar a gefe. Amsa mata ta yi tana mai zaunawa ta ce, "Eh, har fa mun iso Hajiya, mun tashi lafiya." Amsa mata ta yi suka tambayi junansu how their night went. Bayan hakan ne Hajiya Zinat ta sanar da ita cewa komawa Najeriya za su yi, ta kuma sanar da ita dalilin komawarsu. But bata gaya mata har da dalilin maganin Z da za su karɓo ba yasa za su tafi. "To da ƙarfe nawa jirgin naku zai tashi?" Tambayar da Hajiya Madina ta mata kenan. Sai ta numfasa kafin ta ce, "Ya ce jirgin ƙarfe 9 na safen nan za mu bi, shi yasa ma na yi saurin zuwa, ina ganin ya sanar da dakta ai." "Eh to, ba shakka maybe sun yi maganar, but tafiya da wuri haka short notice, Allah dai ya kai ku lafiya. Kuma kika ce one week kawai za ku yi?" Amsa mata Hajiya Zinat ta ita ce, "Eh, ni kaina na rasa me yasa ya kasa sanar da ni tun da wuri sai tsakiyar dare, ni ma ban shiryawa tafiyar ba, but kin san halin Prof, komai shaf shaf ne." Sai suka ɗan dara dan gaskiya Prof duk da tsufa sa na tsayin shekarun, dan a wasu yankunan mutum mai shekarunsa ba za su yin abubuwan da yake yi ba, but shi sakamakon agility nasa da tun yana ganiyar shekarunsa ya kasance a jinin jikinsa, sai abin ya bi shi har tsufan shi. Ko a asibitocinsa in har aka kawo wasu cases da su yaran yake ba su wahala, wato young doctors da ke aiki a nan, shi ake kira, shi yake iya handling hakan, yasa sunansa bai bar yaɗa asibitoci ba. Don bambancin su da Dr. Mahir, shi Prof komai na ƙarfi ne, wanda Bilkisu ta kwaso shi a wannan fannin, don ita ma haka take, komai na ƙarfi ne, ba ta damu wai she is tiny ba. All she knows shine in har ta saka hannunta a jikin mutum da sunan surgery ko treatment, ba ta ɗagawa sai an samu sakamakon da ya gamsar da ita. While a fannin Dr. Mahir kuma komai nashi cikin sanyi lumana yake yi, don shi gani yake lokaci aikin ƙarfi ya wuce a wurinsa, don haka yake barin young doctors na taking over a asibitinsa. Iyakarsa ya ba su shawarwari masu amfani, shi gani yake yanzu ƙarfinsa ya ƙare. Kuma shine yawace-yawacen da suke yi, wanda shi kuma Dr. Zed ya ɗauko sa a fannin lumana, sai dai shi bai da sanyin jiki, akwai aiki. Ɗan hira suka taɓa, suna cikin hirar ne wayar Hajiya Zinat ya ɗau ruri, cirowa ta yi daga jakarta ta duba, sai ta ga mai kiran. Murmushi ta yi ta kara a kunne ta ce, "Gani nan zuwa Prof." Ta kashe wayar tana tashi tsaye. Hajiya Madina ma tashin ta yi tana dariya ta ce, "Ba dai har ya gama ba?" Ya gama kenan. Shi fa Prof akwai assasawa wallahi, musamman ma in ya ga ina ɗaga mai ƙafa. Dariya suka yi suka tafa, sannan Hajiya Madina ta fara fita, ita kuma Hajiya Zinat ta nufi gadon Zaid ta kalle shi kafin ta ce, "Insha Allah za ka farfaɗo Zaid cikin hukuncin Ubangiji." Addu'ar da ta mai kenan ta fita. A daidai bakin ƙofar ɗakin suka yi kicibis da Prof yana magana da Dr. Mahir. Jiransu suka yi har suka kammala, wanda a nan suka yi bankwana sai sun dawo. Don babu wanda zai kula da Zaid in suka ce rakiyarsa za su yi. To mai sauraro, bari mu dakata a nan da karanto muku wannan littafi mai suna Iya Ruwa Fidda Kai.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube.